محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 29 ga watan 12 shekara ta 1420 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau za mu tashi babu sharikati wal wakala. Wannan kuma shine darasi na 73. Babu sharikati wal wakala. Wato wannan babi ne da yake magana dangane da asharika. Abinda ake kira da asharika, mutane su yi tarayya cikin dukiya, tarayya da juna wajen dukiya ko wajen mallakar dukiya ko wajen mallakar hannun jari, kamar yadda bayanin su zai bayyana nan gaba. Wal wakalati, da kuma wakilci, wato halaccin bayar da wakilci dan mutum ya je ya wakilce ka wajen cinikayya ko wani abin da yake ba cinikayya ba. عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: قال الله تعالى: انا ثالث الشريكين ما لم يخن احدهما صاحبه، فاذا خان خرجت من بينهما. رواه ابو داود وصححه الحاكم. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Abu Huraira, Allah shi kare yarda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ana salisu sharikaini, ni ne na ukun abokanan tarayya biyu. Ma'ana dukan waɗansu mutane guda biyu da suka haɗa ƙarfi don gudanar da wata harka ta cinikayya, to ni ne zan zame musu na uku. Ma lam yakun ahaduhuma sahibu, matuƙar ɗaya bai ha'inci abokinsa ba. Fa iza khana, da zaran ɗayansu ya ha'inci ɗan uwansa, kharajtu min bainihima, sai in fice daga tsakaninsu in ƙyale su. Wani hadisi rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ce hadisi na sahihi. Sai dai kuma da dama daga cikin malaman hadisi sun ba'ifantar da shi saboda illa guda biyu. Illa ta farko, al-ikhtilaf bain al-wasli wal irsal. Akwai waɗanda suke daga hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikakken sanadi, akwai kuma wanda suka ruwaito shi ya zama mursal. To wannan sabanin sai ya haifar da illa cikin hadisin. Illa ta biyu kuma, jahala da aka samu cikin ɗaya daga cikin marwayatan hadisin, ya zanto majhulul hal. To kasancewar ya zama majhuli, sai zanto hadisin su da'ifi ne. Dan haka dai ita sharika, mutane su yi tarayya cikin dukiya, tana da dalilai da dama da ake gina ta akai. Daga cikin abin da mutane ke ginawa a cikin Alkur'ani mai girma akwai faɗin Allah ta'ala: wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Da kuma faɗin Allah ta'ala: wa inna kaseeran min al khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihat. Da yawa ga daga cikin abokanan hulɗa guda biyu, sai ka samu sashi na ha'intar sashi, sashi na ƙoƙarin ya zalunci sashi, illa allazina amanu, sai fa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, su kaɗai ne waɗanda zaka samu sun haɗa jari suna gudanar da harkar kasuwanci, ko sun buɗe kanti gaba ɗaya, dukkanin su makanikai ne ko masu gyaran rediyo ne, amma ko ba su ha'inta juna. Illa allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka na gari. وعن السائب المخزومي رضي الله عنه كان شريك النبي صلى الله عليه وآله وسلم قبل البعثة، فجاء يوم الفتح فقال: مرحبا بأخي وشريكي. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه. وانا حديثي أن كربوش لدى السائب المخزومي، الله شكاره يدعى غريشي، أنه كان شريك النبي صلى الله عليه وآله وسلم qabla al-bi'tha. Shi wannan mutum mai suna Sa'ib al-Makhzumi ya kasance abokin tarayya ko abokin hulɗar annabi ne na kasuwanci. Sun haɗa jari tare sun yi kasuwanci qabla al-bi'tha, tun kafin a turo annabi ya zama annabi. An gane ku? Fa ja'a yawm al-fath, wannan mutum sai ya zo ranar da aka buɗe Makka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ce: marhaban bi akhi wa shariki, lalai da zuwa, madalla da zuwan dan uwana, wa shariki.
Kuma abokin hulɗa ta kasuwanci wanda da mun yi kasuwanci. Faɗin annabi wannan magana bayan yanzu an turo shi ya zama manzo, duk da cewa hulɗar da suka yi da sun yi ta ne kafin manzanci, ya nuna wannan hulɗar kenan ta gari ce, mai kyau ce. Ya nuna halaccin ka kawo jari in kawo jari, mu haɗa mu gudanar da kasuwanci, kuma mu yi yarjejeniya kan yadda riba za ta kasance. Kila jari na ya fi naka yawa, kaga zai zanto riba ta za ta fita yawa. Kila jarin ka ya fi nawa yawa, riba ka tafi yawa. Kila jarin mu daidai wa daida ne, ya kasance riba ta zamanto ɗaya. Kila ni ne da kuɗi, kai ne za a gudanar da kasuwanci, to nan gurin a yarjejeniya kan ribar nawa ya kamata in samu, kai kuma nawa ya kamata ka samu. Idan faɗuwa ce kuma ni na faɗi, kai kuma baka da kokobo, tunda dama kai kana gudanarwa ne ba kuɗin ka ba ne ba. Wannan ya halatta a cikin addinin musulunci. An gane ku? Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah. Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito shi. Imam al-Hakim ya inganta shi, haka Imam Az-Zahabi ma ya inganta shi. Kowanne daga cikin sa ya ce hadisi na sahihi. Malam ya sa lamba daga kasa, ya ce warawal Hakim wa sahahu. Hakim ya ruwaito wannan hadisi kuma ya inganta shi. Yace anna sa'iba kana sharikan nabi sallallahu alaihi wa sallama fi awwal al-islam fi tijara. Shi Sa'ib ɗin nan ba ma a can kafin manzanci ba, har ma a farkon musulunci ya taɓa yin tarayya da annabi cikin harkar kasuwanci, fi tijara, cikin lamarin kasuwanci. Falamma kana yawmal fathi, lokacin da ranar buɗe Maka ta zo, kala sai manzon Allah ce marhaban bi akhi wa shariki, lalai da zuwan abokina kuma dan uwana, wato abokin tarayya ta kenan. La yudari wa la yumari, ya ce la yudari baya wani kwane-kwane wajen faɗin gaskiya, wa la yumari sannan mutum ne ba mai yawan musu da jayayya ko aboki ko mai yawan rigima ba, shine almira. Wa lafzu Ibn Majah, lafazin Ibn Majah ko cewa yi kuntu shariki fa ni'ma shariku kunta, shariki fa ni'ma shariku kunta, lalle ka zama abokin hulɗa ta na kasuwanci, lalle madalla da abokin hulɗa irin ka. Haka annabi ce da shi, la tudarini wa la tumarini, baka yi mun kwane-kwane wajen faɗin gaskiya, wa la tumarini ko baka jayayya da ni da yawan musu. Wa kana sa'ibu min al-mu'allafati qulubuhum, malai ce shi Sa'ib al-Makhzumi lokacin da ya zo ɗin nan yana cikin al-mu'allafati qulubuhum, waɗanda ake lallashin zukatansu kan musulunci. Wa mimman hasuna islamuhu, daga baya kuma yana cikin wanda musuluncin sa ya ƙarfafa yayi ƙarfi. Wa asha ila zamani Muawiya, ya rayu rayuwa mai tsawo har yanzu a lokacin da Muawiya yayi mulki, Muawiya ibn Abi Sufyan. An gane ku? Wato dai duk wannan dalilai ne da suke nuna mana halaccin wannan hulɗa ta kasuwanci. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare yarda a gare shi. Qala, shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya ce mai ishtaraktu ana wa Ammar wa Sa'adun fi ma nusibu yawma Badrin. Ishtaraktu ana wa Ammar wa Sa'adun fi ma nusibu yawma Badrin. Mun yi tarayya da juna, mun hulɗa harka da juna, ni da Ammar ibn Yasir da kuma Sa'ad, fi ma nusibu, cikin duk abin da za mu samu na rabo, yawma Badr, ranan da aka yi yaƙin Badar. Malaki alhadis bai kawo shi zuwa ƙarshen sa, bai ce rawahu Nasa'i. Daga kasa malam ya lamba ya ce tamamuhu fa ja'a Sa'adun bi asirain. Ƙarshe sai ga Sa'ad ya samo fursunonin yaƙi guda biyu. Ibn Mas'ud ya ce walam aji ana wa Ammar bi shay'in, ni da Ammar ba mu kawo komai ba. Wato kenan sai muka yi tarayya da shi cikin abin da ya samu na waɗannan fursunonin yaƙi guda biyu. Warwahu Abu Dawud ibn Majah wa huwa hujjatun fi sharikati al-abdan wa tamalluk al-mubahat. Wannan hadisi hujja ne wajen halaccin sharika din da ake kira sharikatul abdan da kuma tamallukul mubahat, cewa mutane guda biyu sa iya mallakar, mutum biyu ko sama da biyu sa iya mallakar wani dangin abu wanda yake na halal ne, su mallake shi su biyun gaba ɗaya. To amma wannan hadisi bincike ya nuna cewa munqati ne, munqati kuma hadisi ne da'i. An gane ko? Wa an Jabir ibn Abdullah, shi hadisin Abdullah da Mas'ud din ba. To waɗannan hadisai guda uku kenan ko huɗu? Guda uku kenan ko? Da malam ya kawo su nan gurin su ne kadai hadisan da suke nuna sharika a wannan babin. Hadisin farko bai inganta ba, na biyu malamai sun inganta shi, na uku kuma an yi maganganu a kai shi ma dai daga ƙarshe Ya bayyana cewa da'ifi ne, amma kamar yadda muka faɗa, ita kanta hukuncin sharika din akwai ayoyi da ake dogaro da su kamar wanda muka gabatar da kuma waɗansu hadisan. Hukuncin sharika na iya shiga ƙarƙashin faɗin ma'anarsu, suna nan da yawa. To amma kasancewar babin ta yana da ɗan faɗi ƙwarai da gaske, kuma Ibn Hajar ya taƙaita wajen kosar da babin da hadisai, sai ya kasance ya taƙaita kan hadisai waɗanda suke gajeru, ko bai fayyace ba tun da littafi ne na hadisi, wajen fayyace cewa sharika ɗin ta kasu kashi kaza, ta kasu kashi kaza, ta kasu kashi kaza. Shi yasa zan so in ɗan karanto mana kaɗan daga cikin irin wannan nau'ika na sharika dan ƙara fito da abin fili, kuma dai ya kasance tun da ƙasar ya ɗauka ko dai mutum baya da littafin hannu zai samu mabuɗin zance. An gane ku? Ita sharika, abin da ake nufi da sharika kamar yadda na faɗa shine mutum sama da ɗaya, biyu zuwa uku zuwa huɗu su yi tarayya wajen mallakar abu. To malamai na kasa ta kashi biyu. Sharika ta farko sharikatu amlak, sharika ta biyu sharikatu uqud. Sharikatu amlak da sharikatu uqud. Idan an ce sharikatu amlak, sharika ta mallakar abu, wato kun yi tarayya wajen mallakar abu, imma haɗa kuɗi kuka yi kuka saye shi, kun haɗa kuɗi kun sai gida, kun haɗa gidi kun sai ko kuɗi kun sai plot, kun haɗa kuɗi kun sai gona. Yanzu wannan gonar mallakar ku ce, ku da kuka haɗa kuɗi nan kuka saya. Ko kuma wani ne ya ba ku kyauta, wani ya zo ya ba ku kyautar fili ku biyu, ya ba ku kyautar gida ku biyu, ya ba ku kyautar gona ku biyu, ko ya ba ku kyautar mota ku biyu. Ko kuma mutuwa aka yi aka bar muku, mahaifi ya mutu ya bar gona ko gida ko kuɗi mallakar waɗanda suke masu cin gadansa. Kaga dukkan waɗanda suke magadansa sun yi tarayya wajen mallakar mai wannan abin da ya bari. To wannan ita ce ake kira sharikatu amlak. Galibi ba kulla ta aka yi ba kamar yadda ake kulla ta kasuwanci irin ta gaba da za mu yi bayani. Sharika ta biyu ita ce sharikatu uqud, wanda ita ce ta shafi dukkan babun fiqh. Duk inda ka ji malaman fiqh sun yi magana, suna magana akan sharikatu uqud, wanda zuwa kuka ko kulla kawo kaza in kawo kaza dan mu sayar da kaza mu ci riba. Amma wancan kuwa ta iya kai kun mallaka ne dan saboda nan gaba ku raba, wanda ya riƙe rabin fili, wanda ya riƙe rabin fili, ko wanda ya riƙe rabin gida, wanda ya riƙe rabin gida, ko na makamancin haka. Amma dai ba harkar kasuwanci ne za ku yi ba. Sharika ta biyu ita ce sharikatu wato uqud. To ita wannan sharikatu uqud nau'inta ɗai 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 har guda biyar ne. Na farko wanda ake kira da suna sharikatul inan. Sharikatul inan bi kasr al-aini. Menene sharikatul inan? An yakuna al-ishtiraku fil mali wal amal. Ku yadda ku biyun ko ku uku, kowa zai kawo wani kaso na kuɗi, kuma kowa zai zo da gangan jikinsa a gudanar da jarin tare. Shago ne ko kama tare, a'a za ku rinka zuwa ƙauye ne kuna sayo wani amfani, kuna zuwa nan ku sayar, kuna saro kaya kuna zuwa nan ku sayar, ƙasar waje za ku rinka zuwa kuna saro kaya kuna yi tare. Dole dai wannan ya ba da kuɗi kuma ya ba da jikinsa. An fahimta ko? To a lokacin nan ta zama sharikatul inan. Nau'i na biyu ita ce ake kira a sharikatul mudaraba. Menene sharikatul mudaraba? Shine ishtirakun fi malin min janib wa amalin min janibin akhar, wa hadha huwa yusamma bil mudaraba. An gane ku? Ta wata fuskar ka bayar da kuɗinka, shi kuma wancan ya bayar da kwarewarsa. Kai kuɗi ka bayar, kana da kuɗi a hannunka baka san yadda ake sarrafa su ba. Shi kuma wancan bawan Allah baya da kuɗi a hannunsa amma ya iya kai kawo a kasuwa. To sai ka bayar da kuɗi, shi kuma ya yi amfani da me? Da kwarewarsa ta fuskar kasuwanci, bisa ga cewa idan an samu riba za a baka kaza ko shi a bashi kaza. Wannan ita ce ake kira mudaraba. Daga nan gurin sai sharikatul wujuh. Sharikatul wujuh, ko biyan a ciki ba mai kokobo, amma kuna da sanayyar mutane, kowa yana da hanya da idan ya je ya kai fuskarsa a iya bashi buhun siminti 50 a ce ya je ya sayar kan kowanne naira kaza, abin da duk ya dora a kai nashi ne. Shi kuma wancan in ya je ya kai kansa can gurin za a iya bashi buhun shinkafa buhu 50 a ce ya je ya sayar akan kuɗi kaza, duk abin da ya ɗora a kai nashi ne. To kaga a nan gurin sai kuka haɗa kai da juna don ku ƙara ƙarfi. Dan idan ya je bai samu ba, kai ka je ka samu, dole dai ba za ku tafi ba. Shine hikimar ta. Dan a iya zuwa shi wannan mai siminti ya je ya samu siminti, an zo wannan siminti ya ki shiga, amma wannan da ya samu shinkafa, sai shinkafa sai ne ta shiga. Ribar da aka samu sai ku yi tarayya.
In nashi ne sai ribar da aka samu sai ku yi tarayya a ciki, in na kowa ya samu kuma kaga ribar da ta karewa. Amma asalan ku cikin ku ba mai jari, sai dai kowa a cikin ku ya san mutane a kasuwa, yana da hanya, yana da kurɗa kurɗa. To irin wannan ita ce ake kira sharikatul wujuh. Daga nan gurin nau'i na huɗu sai sharika da ake kira sharikatul abdan, ka kawo jiki in kawo jiki. Ma'ana na iya gyaran mota, kai ma ka iya gyaran mota. Ni ba ni na koya ma ba, kai ma ba kai ka koya mun ba. Amma kila ni irin gyaran motocin da nake yi irin Japanese car nake gyarawa, irin su Toyota, irin su ta wacece wacece na iya, kai kuma kai gyaran Mercedes. To sai muka ce a makon kai ka je ka buɗe gareji na gyaran Japanese car, ni kuma in je in buɗe ta gyaran Mercedes, kila ba za mu yi ƙarfi ba. Ka zo mu haɗu mu buɗe gareji guda, ya zanto garejin mu don ya samu ƙarfi ya yi farin jini. Sai ku haɗa ƙarfi a wajen. To a lokacin nan sai ku yi yarjejeniya a takarda, duk abin da aka samu a rannan za ku raba ne daidai wa daida. Kila ta iya yiwa a rannan yinin rannan gaba ɗaya Mercedes ake ta kawowa kana ta gyara, shi kuma aikin tunda bai iya gyaran ba ya miƙo maka fana nan, ya miƙo maka menene nan, ya miƙo maka flyer nan gurin, abin da aka samu tare za ku raba. Ta iya yiwa gaba ɗaya wato Toyota aka yi ta kawo gyara nan, kai kuma ɗan kallo ne, ka miƙa masa nan ya miƙa nan, duk abin da ku samu tare za ku gyara. Ta iya yiwa ka samu naka ya samu nashi, kuma kuɗin da kuka samu daidai wa daida, ko na wane ya fi na wane, ƙarshe dai ƙarshe za ku haɗa kuɗin idan an tashi daga aiki ku raba daidai. Wannan ita ce ake kira sharikatul abdan, ka kawo ƙarfi in kawo ƙarfi. Ta iya yiwa mu duka bin manoma ne, a je a ɗauke mu aiki gonar wani mu je mai noma dan a biya mu kuɗin mu zo mu raba daidai wa daida. Ai idan aka je wajen noman kila ka fi ni ƙarfi, kila ka fi ni sauri, kila na fi ka sauri, amma da mun yi yarjejeniya. Ta iya yiwa na fi ka ƙarfin noma, amma da aka fara sai na kamu da ciwon kai ko zazzaɓi ko masassara, na je na kwanta ina barci, kai ka karasa kai kadai, duka da za mu raba tare. Shi amfanin wannan ba da wuya kaga an tabe a ce an rasa aiki gaba ɗaya. Shari'ar musulunci ta shar'anta wannan saboda albarkar da ke cikin al'umma yayin da suka haɗu da juna, da kuma irin yadda ake samun ƙarancin albarka idan an rabu da juna. An gane ku? Wannan haɗa ƙarfi din yana da amfani matuƙa, shi yasa addinin musulunci ke kulawa da shi. Daga nan gurin sai nau'i na ƙarshe daga cikin sharika shine wato a sharikan da ake kira wato ainihin sharikatul mufawada, shine ishtirakun bi kulli ma taqaddama bi an yunfawida ahaduhuma ila al-akhar kull tasarrufin mali wa badani, fa yashmalu sharikatul inan wal mudaraba wal wujuh wal abdan, wa yusamma hadha an-naw bi sharikatul mufawada. Ta iya yiwa duk kun yi tarayya cikin waɗancan ababen, wato kuna da maharat muta'addida. Menene maharat muta'addida? Wato kwarewa ta fuska daban-daban, ga kuɗin, ga kuma kwarewa ta fuskar kasuwanci, ga kuma sana'a, duk sai kuka hada gaba ɗaya. Shi wannan makanike ne, idan je samo zai zo kawo nan gurin. Shi wannan jari ya bar ai kasuwanci, bai iya kanikanci ba. Shi wancan kasuwanci ya baya da kuɗi, amma duk kuka hada tare kan cewa duk abin da aka samu a yi ne a raba daidai wa daida, ko kuma a raba bisa ga wani kaso, a ce wani a bashi kaza cikin 100, wani kaza cikin 100, gwargwadon yadda kuka yarjejeniya. Shari'a ba ta ce dole ku raba daidai wa daida ba, ba ta ce dole ku raba kaza ku raba kaza ba, yadda kuka yarjejeniya da juna, an taradun minkum ne, yardar juna kawai ake buƙata. Idan muka ce ai wane ya fi mu himma, ya fi mu kwazo, ya fi mu aiki, duba da haka bari mu bashi ya zanto shi ya ɗauki kashi 40 cikin 100, mu ko mu raba kashi 30 30 mu biyu, kaga ya zama 100 ta riga ta tafi kenan ko? Ya halatta in dai kun yi wannan yarjejeniya. Duk yadda kuka amince da juna ta yadda ba ha'inci ba zalunci, shari'ar musulunci ta yarda muku akan wannan. To yanzu idan ka lura da irin waɗannan hanyoyi sai ka ga cewa ashe addinin musulunci ba ƙaramin tanadi yayi wa mabiyansa ba wajen sama musu hanyoyin gudanar da rayuwarsu. To amma sai ka samu irin waɗannan al'amura a halin yanzu ba ma aiki da su. Idan kuma za mu yi aiki da su sai kasance akwai ha'intar juna galibi a tsakaninmu. Kowa so yake ci gashin kansa, ba wanda yake so ya haɗu da ɗan uwansa. Ita kuma haɗuwar nan akwai albarka mai tarin yawa a cikinta. Kowa so yake zama shi shugaba ne, ba zai iya zama ƙarƙashin wani ya zama wani ne uban gidansa ba. Kowa shugaba ne. In kana so ka gane shugabancin mu, ka saurari zaɓen ranar kashi na ɗaya da kashi na biyu, ka ji an ce wane shugaban masu shayin duk duniya, wane shugaban masu wanki da guga, wane shugaban masu dankalin turawa, kowa shugaba ne. Matukar kana sauraron wannan zaɓen san kaɗan zaka kowa shugaba ne. Mai toto ma shugaban masu toto duk duniya, wane ne wane ne baka cin hatsi sai rice, wane ne, haka ne maganganu zaka ji waɗansu maganganu haka. To haka muke kara zube. Amma baiwa da Allah yake bayarwa a tsakaninmu da muna amfani da ita irin wannan, Shagonsa daban shi kadai, wancan mai takalmin ma shagonsa daban shi kadai, wancan mai takalmin ma shagonsa daban shi kadai, ba wanda zai haɗu da juna. Kuma ana takara da juna, kila ana yasin da idza waƙa dan ka fi wani customers. To sai ka samu cewa ba haɗin kai, sai ka samu cewa gaba ɗaya kowa ya tarwatse, kowa ya lalace, kowa ya tambaɗe, in ba in ka san da zaka samu sun haɗa kai ba. Idan ka zo ka samu dukawan mu haka zaka gani, idan ka zo ka samu marina haka za ka gani, galibi idan ka samu teloli haka za ka gani, idan ka samu direbobi haka za ka gani, idan ka samu attajirai da manoman mu duk haka za ka gani. Da wuya ne ka ga mutum biyu ko uku sun haɗa kai sun kulla wani abin kirki, sai dai kowa ya ja tunga kuma kowa na kyashi da juna. Idan wani zo da abu ya samu dan uwansa gara duk karasa gaba ɗaya, ayi wa juna kyashi da sauransu. To wannan sai ka samu cewa ba ƙaramin illa yake haifarwa ba ga tattalin arzikin mutane. To kuma sai in mutane suna da wannan ne za su samu sinadarin tattalin arziki mai ƙarfi, sai kuma in suna da tattalin arziki ne sannan za su iya samun yancin rayuwa da sakaɗawa a ban duniya ba tare da an wulakantar da su ba. Duk yawan mutane ta fuskar population, matakar ba su da wani abun hannu, to babu wani abin da za su iya yi wa kansu, ba za su iya kulla kansu ba ballantana wani su ba. Kuma kun sani a yau kowace irin manufa a duniya, ko ta siyasa ko ta addini, kuɗi ke taimaka mata ta yaɗu, rashin kuɗi ke taimaka mata ta kare, ko addini ko ta manufa ta siyasa. To don saboda haka kenan akwai buƙatar cewa wato ainihin mu zabura mu yi amfani da irin waɗannan ababai da muke karantawa wajen hawar da kanmu da ciyar da kanmu gaba. Allah shi mana gaban katar. Abinda mai wannan littafi yana da tsawo ƙwarai da gaske, dan ya ɗauki kowane ɗaya daga cikin guda biyar ɗin nan yayi dogon bayani akai da bayyanawa da sharuɗa da ake buƙata, wanda wannan idan muka shiga cikin ko mun fita daga abin da muke ciki na karatu, amma dai na dan tsakuro wannan dai kaɗan mu gani. Sai dai kawai amfani irin wannan wata rana idan aka ce a zo a tsara wata lakca ko na dawa wanda mutum biyu ko uku za su yi magana, ɗauki wannan topic ɗin shi kaɗai dan a magance shi ta kowace ɓangare a cikin kowane lungunsa da sauransu. Amma da taƙaice dai wannan ya dan ba mu haske. Allah shi mana gaban katar. Wannan littafi sunansa al-Mulakhas al-Fiqhi, wani malami ne a ƙasar Saudiya yayi shi mai suna Salih ibn Fawzan ibn Abdullah Fawzan. Al-Mulakhas al-Fiqhi juz'i biyu ne, baya da yawa, duk komai a taƙaice yake bayar da shi haka. Kuma da yake malami ne na wannan zamanin, sai zanto larabcin ma na zamani ne, ba wahala sosai, ba kamar larabcin fuqaha na da mai abin nan da wanda zai sarkake ma'anoni da yawa. Al-Mulakhas al-Fiqhi. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: أردت الخروج إلى خيبر فأتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إذا أتيت وكيلي بخيبر فخذ منه 15 وسقا. رواه أبو داود وصححه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jabir dan Abdullah, Allah shi kare da a gare shi. Jabir dan Abdullah yake cewa aradtu al-khuruj ila Khaybar, wata rana na so in fita daga Madina zan je balaguro garin Khaybar. Lokacin da na so fita, fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: idza ataita wakili bi Khaybar, idan ka je wurin wakili na da na tura Khaybar, fa khudh minhu 15 wasqan, ka karɓi kayan abincin da yawan sai kai wuski 15. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne sahihi. Abinda wannan ke nunawa halaccin mai wakilci. Manzon Allah ya tura da wakili wani wuri, sannan kuma ya tura wannan ya tura mutum wajen sa cewa ya je ya karɓi kaza a wurin wannan wakilin nasa. Wato kenan wannan na nuna wakilci, wakilcin nan ta fuskar kasuwanci ne ko kuma ta fuskar abin da ya shafi wato harkoki ne da suka shafi gidanka ko suka shafi dai waɗansu al'amura da suka shafi rayuwarka ta yau da gobe. وعن عروة البارقي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معه بدينار يشتري له أضحية. An karbo hadisi daga Urwat al-Bariqi ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ba'atha ma'ahu bi dinarin, manzon Allah ya aike shi da dinari ɗaya, yashtari lahu udhiyya, dan ya je ya sayo masa dabbar da zai layya da ita. Al-hadith har zuwa ƙarshen hadisi. Rawahu al-Bukhari fi asna'i hadisin qad wa qad taqaddama. Bukhari ya rawaito wannan magana cikin wani hadisin da ya riga ya gabata can baya. Dan mu kuma ta manzon Allah ya tura shi je ya so masa dabbar da zai layya da dinari ɗaya ko. Da ya je sai ya so dabbar, sai ya sayar da ita nawa? Dinari 2. Sai ya koma kuma da dinari 1 ya sayo kuma wata irin ta, sai ya dawo wa annabi da dinari kuma da dabbar. Manzo Allah ya roƙa masa addu'a, ya yi masa addu'a ta gari da albarka cewa Allah ya sa masa albarka cikin harkokinsa gaba ɗaya. Wato sai wannan ke nuna ya halatta in tura ka zaka je kasuwa in baka sautu, in ce da Allah wani ga kuɗi na ka sayo min kaza, ko.
Kuma wakili da ka tura shi je siyo kaza yana da dama ya yi tasarrufi cikin kuɗin irin yadda kai za ka yi. Kada mutum ya baka cewa ka je ka sayo min abu a kasuwa, ina tsammanin dai kuɗinsa ₦1,000 ne, na taɓa sayi shi ₦1,000, in ya wuce kuma kila kuma da kaɗan, amma dai ga ₦1,000. Kai kuma da ka je sai ka ba da 1,000 ka ce a baka abu. A'a, cinikayya za a yi da kai. A ce 1,500, ka fara tsayawa daga 700 ko 650, a yi ta yi, idan ta kaya 800 suka kawo masa. Yadda shi in ya je zai gogayyaye ya ce a ce dan ko zai samu rigi, kai ma wakili tunda amana ya baka haka ya kamata kai. Irin yadda in kayan ka zaka saya zaka tsaya lalle sai ka nemi rigi, sai in ka ji abin da yake lalle shine ƙarshen farashi ka saya, to haka wanda ya wakilta ka idan ka je haka zaka yi masa. Kar ka je kawai dan wakili na cewa nawa wannan kayan nawa, a ce ₦1,100, ka ce ₦1,000, dama ka san shi aka baka, ba wata ta ce kawo kuɗin kana sauri ka dawo tunda kai sallahu aka baka, ba a ce kai haka ba. Dan ga shi abin da wannan sahabi yayi, da ya je ya sayo ma duk da kuɗin haka ne, amma da ya koma ɓangaren guda na kasuwa ya ga ana sayarwa sai ya sayar, kuma ya je ya sake sayarwa, kuma ya zo kawo masa da kuɗin sa da abin nan ɗinsa. Kuma wannan ke nuna idan aka tura ka a matsayin wakilci, idan ka je ka sai abu ƙasa da kuɗin da aka baka, ₦1,000 ake sayarwa, sai ka je ka same shi a nawa? 700 ko 800, wannan 200 nawa yi? Kaga na mai shi ne kenan. Kar ka ce ai ni ne na je na yi kwazo, wakilci ne baka kuɗi. In wakilci ne baka haka ne. Sai dai kamar yadda muka faɗa, idan shi mai kasuwar dama abin farashin sa kasuwa ₦1,000, amma kai ne yawan alfarmar 200 ya baka, wannan wani abu ne daban. Amma matuƙar ba sanin kai ba kawai ka samu wannan rage, to kuɗin na waye? Na mai shi ne, tunda kai wakili ne. Wa alaikum salam.
Haka wa kamar inda mutum bai ban kuɗi ba, sai ce in kije ka soma abu kaza, alhali yadda ya sa ake sayarwa naira 1,000 ne, ni da je sayawa daidai sai da yawa sai ya gaba akan 900 tara. To na kai can inda nake a 1,000 can ake sayarwa, to zan iya sayarwa, zan iya mayar masa a 1,000 tunda na
Ba wakilci ya baka ba?
Eh, an bai ban kuɗi ba.
Ai duk da haka sai ka ce masa na samo shi a 900, sai ya baka 900. Duk da bai baka kuɗi ba, iya baka wakilci ne ko? Wa alaikum salam.
Ana ta magana akan cewa in an samu abin da idan ka je amma shi sai ba ka wani ƙari saboda alfarma kawai nashi, shi wannan ya halatta.
Shi wannan ya sayar maka kasa da haka a kasuwa, amma saboda kai ne kana da sanayya da mai haja muke magana. Amma idan ba wata sanayya da ke tsakanin ku, kawai ragi ne yayi irin yadda ya maka zai iya wa kowa, to wannan kuɗin na wancan ne.
To ya za mu danganta shi malam da mutum ne wanda annabi sun ya aike shi je karɓo zakka aka ƙara masa wani abu annabi ya hana ni.
Wannan ai tun da aka tura shi aiko zakka yana da kuɗi da aka sa masa sanadai al'amilina alaiha suna da rabo a cikin zakka. Duk sa'i yana da rabo cikin zakka. Ya je aka karɓo zakka kuma aka bashi wata kyauta, manzo Allah ya ce ya zaka hada shi da wannan?
Shi ma malam da ya tura shi kara in ya dawo zai ba shi wani abu a misali.
Ko ya ce maka zai bashi?
A'a.
Ai yanzu kai ne kake faɗa.
Wani ka tura ni malam ko ka ce za ka ban wani abu.
Na ce zan biya ka. To a nan gurin ko me aka samu a can wurin wannan nawa ne, sai ragowar kuɗin da aka yi nawa ne.
Ko da alfarma ce kawai in ya bani.
Ko ba me ce ba dai zan biya ka ba. Yanzu na sai aikin naka ne gaba ɗaya. Wa an Jabirin, haka ne Jabir ne ko kuwa? Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Umar ala sadaqa. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura Umar dan Khattab ala sadaqa dan ya je karɓo zakka. Wato kenan Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wa sallam khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Karbi daga cikin dukiyoyinsu wata sadaka ta musamman da zaka tsarkake su da ita, wato ita ce zakka. Kaga da Allah ya tura annabi, da annabi zai karɓa, a madadin ya je karɓa sai ya tura wani. Wannan an kawo mana shi dan a nuna mana halacci na wakilci. Asalin abin shi zai karɓa, amma sai ya tura aka karbo a madadinsa. An gane ko? Wannan ke nuna ashe shugaba na iya tura wani ya je karbo zakka. Wato kaga inda muhimmancin zakka yake cikin musulunci. In aka ce ga gwamnatin musulunci, to zakka ba wai mu'amala ce kai tsaye daga mawadata zuwa ga talakawan ba, dan a nan wurin a iya samun zalunci. Gwamnati ke shiga ta yi ruwa da tsaki cikin harkokin zakka, dan za a lissafe dukkan waɗanda suke masu dukiya an san su, kuma za akwai ma'aikata da aka ɗauka waɗanda suke gwanayen lissafi.
Wanda za su iya zuwa su lissafe kuɗin mutum da abin da yake hannu da kuɗin da kadar da take ajiye, a lissafe kuma a buga kuɗin a gaba gaba ɗaya total amount nawa ne kuma nawa ne ɗaya cikin 40 ɗinsu na zakka, sai su karɓo wannan abin su zo su kawo wa imam, kuma imam ya raba wa talakawa. Saboda idan an ƙyale mai kuɗi, kila wani ba zai fayyace hakikanin duka kuɗinsa ba. Shi yasa galibi waɗansu masu kuɗin san wa mutane suke, ba duka zakka suke bayarwa ba, sai dai su ɗan san wa mutane kaɗan kaɗan. Yadda ka san mutum na cirowa a naman jikinsa haka yake ci. To amma idan akwai gwamnati, kaga dole a yi da ƙarfi da yaji, in bai ba ma sai an ƙwace, ko ƙwace ne sai an ƙwace an bayar. Ka'idar kenan.
Malam, ya matsayin samarwa?
Eh,
Ya matsayin samarwa da ake?
ban ji ba.
Matsayin samarwa da ake yi.
A ya zama laifi, ya zama ya ina faɗa ne a matsayin kushe, sai an ce maka sun yi laifi. Mutum da fitar da zakka bai ba da rabi, ya hana rabi, sai an ce wannan yana laifi.
Yana nufin zunubi ma? Yana nufin zunubi ma ce Allah zai karɓi wannan ran ne.
Za a kama shi da wancan da bai bayar ba, laifin da bai bayar ba, domin manzon Allah ya nuna cikin hadisi dukkan mutumin da Allah bai wa dukiyar da yake fitar da zakkarsa, ranar tashin kiyama za a mayar da ita wani katon maciji da za ta nannaɗe wuyansa ta taye bakinsa, yana ta kasa yana cewa ana kanzuka ana maluka. Ai ba ƙaramin abin nan ba ne ba cikin harkar zakka. Da haka Allah ce sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Za a yi musu abun wuya da wannan abin da suka yi rowa ranar tashin kiyama. Za a tara dukiyar a narkar da ita, a mayar da ita wuta, a rinka yi musu lalas da ita, ana goga musu a jiki, duk kuwa bi haji babuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a rinka goga musu a fuska, a rinka goga musu a kwiɓin su, a rinka goga musu a gadon bayan su, ana cewa da su haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wannan shine abin da kuka taskance wa kawunan ku, kuka ki fitar da hakkin Allah a ciki, ko dan dane irin abin da kuka taskance wa kawunan ku. Allah shi kiyaye. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحر 63 وأمر عليا رضي الله عنه أن يذبح الباقي. رواه مسلم. الحديث رواه مسلم. وانا حديثي أن كربوش daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nahara 63, manzon Allah da hannunsa ya yanka dabba ɗaya ɗaya har 63. Wa amara aliyan radiyallahu an yazbaha al-baqi. Lokacin da manzon Allah ya je aikin haji kenan, kirani ne, kirani kuma kan san ana yanka kamar yadda tamattu yake yanka, tamattu da kirani da ana yanka, kuma yankan da za a yi mafi karanci dabba ɗaya, dan Allah ce fa mastaysara min al-hadi. Da manzon Allah ya je, tun da shi ya fi kowa kyauta, raƙumi 100 ya tafi da su, da hannun sai kwantar da 63 yanka. Da ya gaje cewa Ali zo ka wakilce ni ka yanka sauran. Wato sai wannan ya nuna halaccin wakilci a wajen mai yankan hadaya na aikin haji. Sannan kuma wannan zai iya shiga cikin ma'anarsa halaccin wakilci a wajen mai yanka na layya, da kuma halaccin wakilci a wajen mai yanka na ragon suna. Ko ka yi da kanka ko ka wakilta wani, duk ya halatta. Ina fata an fahimta. Tun daga maza Allah ya yanka wato 63 cikin dabbobin, sauran ya umarci Ali bin Abi Talib ya karasa ya yanka su. Aka yanka su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba naman ga talakawa. Wani attajiri da muka taɓa gani a garinmu wanda ya je aikin hajji ya je yanka koda sa ɗaya, duk kowa biya yake wannan takardar banki din ya sai rago ɗaya riyal 30 da 350 ko na makamancin haka. Shi ko so ake in kana da hali ka yanka naman da yawa, ka yanka naman da yawa dan a wadatar da talakawa. Wani sau ɗaya zai ci wannan, zai ji ya wadatar da nama a shekara, shine idan lai ta zo ko idan an yi hadaya, daga lokacin kuma sai wata shekara kuma shi da jin ya ji ya koshi da nama.
Wannan ba wasu malamai ne sun yanka za su yanka da yawa amma ya tafi
Ai yasa na faɗa da manzon Allah idan ai koyi da shi, da karkana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah shi kare yadda a gare shi, fi qissatil asifi, cikin kissar al-asif. Al-asif shine al-ajir, kamar labor, ma'aikaci wanda ya zo aikin kwadago. Fi qissatil asif, cikin kissar mutumin nan da ya je aiki ko laboran da ya je aiki. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce me? Yace waqdu ya unaisu ala imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha. Alhadith rawahu Muslim. Wato ya ce waqdu ya Unais, ka tashi da sassafe ya Unais, ka tafi ala imra'ati fulan, ka je wurin matar wane, ala imra'ati hadha, ka je wurin matar mutumin nan, fa in i'tarafat, Idan har ta yi ikirari da kanta na laifin zina, farjumha, to kar kai wata wata ka jefe ta. Wato yadda hadisin yake shine, wani bawan Allah ne ɗauki lebura ya masa aiki gidansa. Tsautsayi sai leburan nan ya yi zina da matar gida, sai da gidan ya zo kama shi, sai ya kai shi kara wajen mahaifinsa cewa gashi ya yi zina. Aka tambaye shi, kai ka aikata zina da ita? Ya yi trafi ce ya yi da ya zina da ita. To sai shi uban yaron sai ce to abin da yake gani dai shine zai biya diya, ya bayar da bawa guda, kuma ya menene diya dai zai bayar, ya kashe waɗansu kuɗi ya bawa mai matar a madadin a yi mai haddi a kansa. To har bayan an karɓi wannan diya suka ce a ya kamata mu je wajen manzon Allah mu ji hukuncin da muka in yayi. Da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ɗanka dai da ya je ya zina da matar wani, tunda saurayi ne, za a kama shi a masa bulala 100 kuma a kulle shi tsawon shekara guda. Shi ya yi itirafi da kansa, yanzu mun ji ba buƙatar shaidu guda huɗu. Amma matar wani yanzu ba za mu iya jefe ta ba sai in shaidu huɗu sun zo, ko kuma in ta faɗa da kanta. Da haka sai manzon Allah ya tura Unais, wani sahabi, ya ce i maza ka je gidan wani ka tambayi matar wani, shin gaskiya ne abin da wai ake zargin kin aikata zina da wani cewa kin yi? In har ta yi itirafi cewa ta yi, manzon Allah ce to ka jefe ta, don hukuncin ta jefe wani tunda ita matar aure shi. Shi ko bulala 100 da daurin shekara tunda saurayi ne. Ina fata an fahimta. To mahallin shahid a nan cikin hadisin, abin da ya shafi babin da muke karantawa, annabi ya tura wannan mutum da ya zama wakilinsa wajen me? Wajen haddi. Ashe har wajen haddi ma shugaba ko gwamna ko sarki na iya turawa wakilci, ba wai sai ya je da kansa ba. Idan an ce za a tsaye da shari'a musulunci, ga wani mutum za a masa bulala 100, ba lallai ba ne ba gwamna zai masa bulala 100 da kansa, ko kuma za a je masa bulala 100 da kansa, ana iya wakilta wani ya je. Ko kuma za a harbe shi, ba lallai ba ne shugaba zai harbe shi da kansa, za a iya tura wani ya je ya harbe shi idan laifin da ya na kisa ne. An gane ko? Da haka ya ce wabdu ya Unais ala mar'ati hadha fa in tarafat farjumha. Al hadith, wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Babul iqrari, babun da ke gaba.